Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Sarfilu da kanin labarai.
To Baba, yau Laraba ne aka gabatar da sabbin kiraye-kirayen neman matsin lamba daga ƙasashen duniya kan harin da Isra'ila ta kai a kudancin birnin Rafa da ke kudancin Gaza. Haka kuma a yau Laraba ne kotun kolin Ghana ta fara zaman sauraron umarnin soke dokar da ake ta cece kuce kan tauye haƙƙin mutane masu neman jinsinsu. Daga nan za a cewa wani harin bam da aka kai lardin Badakhshan da ke arewa maso gabashin Afghanistan yau Laraba ya kashe jami'an tsaron Taliban akalla uku tare da jikkasta wasu shida.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa masu sharhi a Najeriya na ci gaba da yin tsokaci akan harajin ajiyan kuɗi a asusun banki da babban bankin ƙasar ya yi.
Bai a ƙyale manya-manyan kamfanoni da yake ya dace sun biya haraji ma ba biya suke ba, ko kuma waɗanda suke barnatar da kuɗin gwamnati a zuba musu ido, kuma amma su talakawa kullum su ake daɗe sawa cikin hali na rashin jin daɗi da rashin tausayi da tatse su.
Hukumomi a Najeriya na ɗaukar matakan hukunta masu aikata laifukan zaɓe a ƙasar, musamman zaɓen da ya gabata. Kamar kowace ranar Laraba, yau ma muna tafi da shirin zamantakewa na Zainab Babaji, wanda a yau shirin zai tattauna ne akan tasirin rubutu da karatu don samun ilimi da zai samar da kyakkyawan zamantakewa ga al'umma. Amma yanzu ga kashin farko na labaran duniya.
To jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniya. A yau Laraba ne aka gabatar da sabbin kiraye-kirayen neman matsin lamba da ƙasashen duniya kan harin da Isra'ila ta kai a kudancin birnin Rafa da ke kudancin Gaza, inda Qatar da ƙungiyar Tarayyar Afirka suka nuna damuwarsu game da ƙaruwar matsalar jin ƙai. Qatar na daga cikin manyan masu shiga tsakani da ke neman ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas. Ta kuma ce duk wani yunkurin tilasta fararen hula gudun hijira daga Rafa zai kasance babban cin zarafi ne ga dokokin ƙasa da ƙasa. Sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen Qatar ta fitar ta yi Allah wadai da harin da Isra'ila ta kai kan Rafa, tare da yin kira da ɗauki matakan gaggawa na ƙasa da ƙasa don hana sojin Isra'ila kutsawa cikin birnin. Shugaban hukumar tarayyar Afirka Musa Faki Muhammad ya yi kira a ƙasashen duniya da su haɗa kai don kawo ƙarshen rikicin da ya ɓarke a yankin Rafa. Yana mai nuni da muhimmancin yankin a matsayin wata hanya ta kai kayan agaji a Gaza. A yau Laraba ne kotun kolin Ghana ta fara zaman sauraron umarnin soke dokar da aka wato ake ta cece kuce kan tauye haƙƙin mutane masu neman jinsinsu. 'Yan majalisar sun amince da abin da aka kira daftarin dokar kare haƙƙin iyalai a watan Fabrairu, abin da ya janyo suka daga ƙasashen duniya duk da samun goyon bayan jama'a a ƙasar mai ra'ayin mazan jiya ta yammacin Afirka. Yayin da za a gudanar da zaɓen ƙasar cikin watan Disamba na zaɓen wanda zai gaji shugaba na Akufo Addo, batun 'yancin 'yan luwaɗi ya ƙara fitowa fili a siyasanci, duk da cewa har yanzu shugaban Ghana bai ƙaddamar da dokar ba. A wata ƙara da aka shigar gaban kotun kolin ƙasar, mai watsa labarai na ƙasar Ghana Richard Dela Sky ya ƙalubalanci kundin tsarin mulkin ƙasar. Yau Laraba alƙalan kotun sun baiwa Dela Sky kwanaki 7 da ya gabatar da wani ƙudiri, wato ya gabatar da sabon ƙudiri tare da ƙarin wasu takardu domin ƙalubalantar ƙudirin dokar hana neman jinsi ɗaya, wato na LGBTQ. Wani harin bam da aka kai a lardin Badakhshan da ke arewa maso gabashin Afghanistan a yau Laraba ya kashe jami'an tsaron Taliban uku tare da jikkata wasu shida. Majiyoyi da dama suka hada da mazauna yankin da jami'an asibitin yankin sun tabbatar da asarar rayuka, sun ce wani bam mai ban mamaki da aka dasa a kan babur ya kai hari a ayarin sojojin Taliban a babban birnin lardin Faizabad. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen cikin gida Taliban ya tabbatar da asarar rayuka, yana mai cewa bam ɗin ya auna wani ɓangare na jami'an tsaron da ke kan hanyar su ta zuwa wurin wasu furannin tunawa da mazan jiya da aka yi ba bisa ka'ida ba domin lalata su. Abdulmatin Kani ya ce ana gudanar da bincike kan harin. Babu wata ƙungiya ta ɗauki alhakin kai harin bam a Badakhshan, wanda ke fama da mazan wato munanan zanga-zanga da ba taɓa ganin irinta ba, da nuna adawa da kamfen ɗin kawar da wuraren tuna da maza wato mazan jiya ga hukumomin Taliban. Rikicin da ya barke ne a ranar Juma'ar ta gabata kuma ya yi sanadin mutuwar masu zanga-zanga biyu a arangama da jami'an tsaron Taliban.
An jima kaɗan Sarfilu zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya.
Kamar yadda kuka ji a farkon shirin, masana na kira ga mahukuntan Najeriya da su sake nazari akan batun cire kuɗi kan ajiyan asusun banki da babban bankin ƙasar ya yi. Amma kafin mu kai ga haka, bari mu duba matakan da hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya ta INEC da haɗin gwiwar ƙungiyar lauyoyin ƙasar suke ɗauka na hukunta masu aikata laifukan zaɓe. Ga rahoto akan haka. A wani mataki mai muhimmanci, wasu da ake zargi da aikata laifuka lokacin babban zaɓen Najeriya 196 na fuskantar shari'a a kotuna. Ƙungiyar lauyoyin Najeriya da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC sun kaddamar da sauraren ƙararraki a kotuna a faɗin ƙasar daga ranar Litinin 4 ga watan Maris, lamarin da ke jaddada ƙasar ta shirya ta magance rashawa a ɓangaren zaɓe. Jama'an INEC da jam'iyyun siyasa suna cikin masu gurfana a gaban kuliya. 'Yan ƙasar irin su Stephen John ya yi matuƙar yaba ma wannan mataki da ya ce ya dace. Idan muna son mu tsaftace tsarin zaɓe, akwai buƙatar gurfanar da waɗanda suka karya dokokin zaɓe a lokacin zaɓe a gaban kotu don ya zama izina ga waɗanda suke niyyar bin wannan hanyar. Najeriya ta daɗe tana fama da magudin zaɓe, lamarin da ya kawar da yadda ga tsarin demokaradiyya. Dalili kuma kenan da ya sa 'yan Najeriya kamar Igwe Friday yake bayyana shakkunsa.
In a country like Nigeria,
A ƙasa kamar Najeriya mai yawan tashin hankali lokacin zaɓe, idan ka kai magana kotu, kafin ka hankara batun ba zai kai ko ina ba.
Wannan ne dai karin farko da Najeriya ta fara gurfanar da masu take dokokin zaɓe gaban kotu, duk da dokoki da kundin tsarin mulki ya tanadar. Ƙungiyar lauyoyin Najeriya tana yi wa hukumar zaɓe ta INEC aiki a kyauta don tabbatar da ganin doka ta yi aiki akan waɗanda suke take dokokin zaɓen. A cikin mutane da 'yan sandan Najeriya suka kama lokacin zaɓen shekarar 2023, an shigar da ƙararraki 215, wanda 197 a cikinsu laifuka ne masu alaƙa da zaɓe. Ana gudanar da shari'a ne a kotunan ƙasar saboda Najeriya bata ware wata kotu ta musamman mai kula da laifuka masu alaƙa da zaɓe ba. Jide Ojo, masanin harkokin zaɓe da mulki, ya yi nuni da katsalandan siyasa a matsayin babban cikas ga yaƙi da laifukan zaɓe.
But let's not be too optimistic.
Kar mu ɗauki komai da wasa. Waɗannan shugabannin siyasa su ne manyan masu amfana da laifukan zaɓe, don haka suna jan kafa wurin yin doka mai tsauri ko kafa wata hukuma mai zaman kanta da za ta kula da gurfanarwa a gaban kotu. Saboda yin haka zai iya zama tamkar sokawa kai wuƙa ne. Don haka ba sa sauri wurin ganin an kafa hukumar kula da laifukan zaɓe ta hanyar kafa doka.
An gano laifuka da dama a lokacin zaɓen bara da suka hada da haɗin baki, tsorata masu kada ƙuri'a da kuma sayan ƙuri'a. A Najeriya ba a ƙayyade lokacin shari'a akan laifukan zaɓe, ba kamar batun sasanta gaddaman zaɓe ba, lamarin da ke tsawaita shari'a tsawon watanni ko shekaru. Yayin da ake gudanar da shari'ar, Ojo ya jaddada muhimmancin karya al'adar rashin hukunci domin sake gina yarda.
There must be an elite consensus.
Dole ne a sami shugabanni su dace da matsaya ɗaya don kawar da wannan batun laifukan zaɓe, saboda bai nuna mu a matsayin mutane masu wayewa ko masu riko da demokuraɗiyya.
A matsayin ƙasa mafi yawan al'umma a Afirka, darajar zaɓe a Najeriya na da matuƙar muhimmanci ga nahiyar baki ɗaya. Sabuwar dokar sake fasalin zaɓe ta shekarar 2022 ta samar da ginshikin tabbatar da gaskiya da adalci da ba da ƙwarin gwiwan samun sahihin zaɓe na gaskiya da adalci nan gaba a Najeriya. Shin gwamnatin Najeriya za ta bar wannan matakin ya yi tasiri? Zaɓen shugaban ƙasa na gaba da za a yi a cikin watan Fabrairun shekarar 2027 ka iya ba da wasu amsoshi ga wannan tambaya. To madalla, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Yanzu ko ga Sarfilu da cikon labaran duniya.
Kotun ɗaukar ƙara a Hong Kong ta yanke hukuncin cewa ta haramta rera waƙar zanga-zanga a birnin. Glory to Hong Kong ta fito a matsayin waƙa ga masu zanga-zanga a lokacin babbar zanga-zangar adawa da gwamnati a shekarar 2019. Alƙali Jeremy Poon ya goyi bayan gwamnati a hukuncin da ya yanke a ranar Laraba, yana mai cewa mawaƙin yayi niyyar amfani da waƙar a matsayin makami. Haramcin ya shafi duk wanda Ko dai ya watsa waƙar ko kuma ya rarraba waƙar da nufin tallata 'yancin yankin Hong Kong ko kuma ya ɓata sunanta a matsayin waƙar Hong Kong. An yi kuskuren kunna waƙar a wuraren wasanni a matsayin waƙar Hong Kong. Birnin ba shi da nasa taken, maimakon haka yana amfani da taken ƙasar China mai taken March of the Volunteers. Daga ƙarshe, takaddama tsakanin Japan da Rasha da alamu za ta ƙara ƙamari a yaƙin Ukraine tare da rikice-rikicen ƙasa da ƙasa da aka kwashe shekaru da yawa ba su nuna alamar kawo ƙarshe. Kwanan nan ne fadar Kremlin ta haramta jiragen ruwan da ba na Rasha ba bi ta ruwan da ke kusa da tsibirin Kuril, wanda aka fi sani a da Japan a matsayin yankin Arewa, wanda Rasha ke mamaye shi a halin yanzu, amma Japan ta yi ikirarin ɗawaicinta ne.
A gaida Sarfilu da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, ƙungiyar Serap mai fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ta buƙaci Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya gaggauta umurtan Babban Bankin Najeriya CBN akan janye tsarin cire kuɗi da ya kai kashi, wato kashi rabin kashi ɗaya kenan a cikin 100 akan kuɗin da ake turawa asusun banki a Najeriya, wanda za a yi amfani da shi wajen tabbatar da tsaron yanar gizo, saboda matakin ya saba wa tanadin kundin tsarin mulkin Najeriya da kuma haƙoƙin 'yan ƙasa, a cewar wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar a shafinta na yanar gizo. Abokiyar aikinmu Maryam Dauda ta tattauna da ɗaya daga cikin manyan jami'an ƙungiyar Serap, Awal Rafsanjani, ga kuma abin da yake cewa.
Wannan tsari da gwamnati take fito da shi gaskiya yana takurawa 'yan Najeriya, musamman ma ƙananan masu jari ko kuma ma'aikata waɗanda albashinsu ma bai kai ya kawo ba. Gwamnati tana ta fito da tsare-tsare wanda suke daɗa gasa mutane, waɗanda ba tsare-tsare ne wanda suke da tausayi ba da kuma neman taimakawa jama'a ko kuma ƙasa. A'a, tsare-tsare ne na tatse jama'a, na ci gaba da ba su wahala. An in aka duba za a ga irin tsare-tsaren da gwamnati take kawowa babu wani cikakken direction a kai, babu wani cikakken mataki da za a tallafa wa mutane, illa a ta tatsarsu kawai. To dole ne sai fa mutanen nan suna da rayuka ko kuma suna raye ko kuma suna aikace-aikacen da za su iya taimakawa su ba da gudunmawa ta wajen ɓangaren tattalin arziki, ƙasar ma za ta yiwu. Bai yi a ce kullum duk wani tsari ake fito da shi kawai tsari ne na wanda ake gasa mutane, ake ta tirzarta mutane su yi abin da bai dace ba, kuma alhali ita gwamnati ba ta ma, gwamnati da jama'arta da jami'anta da damansu ba ma sa sanin abin da yake faruwa, kuma ba sa ma jin irin waɗannan raɗaɗin rayuwa da suke, saboda komai yi musu ake kyauta, kuma suna ta wasansu suna ta mawawarar dukiyar ƙasa. Saboda haka mu muke ga cewa wannan tsari da babban banki fito da shi gaskiya tsari ne zai ci gaba da cizgunawa mutane, zai ci gaba da sa mutane cikin ha'ulayi wa ha'ulayi. Shi isa ma mutane da dama ba sa ma kai kuɗi ajiya banki saboda duk irin waɗannan cicire kuɗi da ake musu da sauransu.
To yanzu idan gwamnatin tarayyar Najeriya bata janye wannan umarnin ba, ku ƙungiyoyin ku wani mataki za su ɗauka?
To idan gwamnati bata canja wannan mataki ba kenan mun san cewa ba demokuraɗiyya suke bi ba, kuma ba ra'ayin jama'a ake yi ba, kuma ba ana yi ne don a taimaki jama'a ba. Saboda haka na san ƙungiyar Serap wanda muke aiki tare da su za su gargaya kotu don su nemi kan cewa gwamnati lalle lalle ta janye wannan ƙoƙari da take na ci gaba da azabta Najeriya da 'yan Najeriya.
Auwal Musa Rafsanjani ke na ƙungiyar Serap a hirarsa da abokiyar aikinmu Maryam Dauda. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A Jamhuriyar Nijar za a iya saurare mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na yanar gizo voahausa.com ko kuma sashen hausa.com domin sauraren shirye-shiryenmu. Yanzu ko ga shirinmu na gaba.